Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 11 na marubuciya Fina Maman Ammar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Ali nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Yau kimanin kwana 2 kenan da tafiyar MA. Tunda ya tafi bai kira ta ba, kusan duk bayan minti 10 sai ta duba wayar. Ta rasa me yasa ta damu da rashin kiran nashi. Gashi yanzu da ta zauna sai tunanin shi ya faɗo mata, wani iri take ji dangane da shi. Ta rasa me ke damunta. Mama ce ta shigo ɗakin ta kalle ta, "Yasmin, wai me ke damun ki ne? Kwana 2 duk baki da walwala, gashi sai aikin kwanciya kamar mara lafiya. Ki tafiyar uwarki na ta kira, ki je ki taimaka mata. Kin tsaya a nan, kin ga dai mahaifinku ya riga ya yi rantsuwa tun farko ba za ta dawo mai gida ba ta haihu." Tashi ta sai da ta gyara ko ina na gidan kafin ta fada wanka ta shirya cikin atamfa mai saukin kuɗi, riga da siket, ta yi kyau sosai. Ta sanya hijabi tare da ɗaukan akwatin da ta shirya kayanta. Ismail ne ya shigo gidan cikin shiga ta alfarma, ya karɓi jakar ya fita. Mama ta fito da wasu kayan da ta shirya mata, ta karɓa ta ce, "Ki kai mata, zan kira ta in mata bayanin yadda za ta yi amfani da su." Tunda suka kama hanya bata ce mai komai ba, sai shine ke ta zuba yana bata labarin yadda ya tsara musu gini da kuma tambayar ra'ayinta. "Yasmin, me ke damun ki ne? Kwanan nan bayan da kike ba nake ganin ki. Kamar kina cikin damuwa ko?" Ba komai ta faɗa. Bata kuma cewa komai ba har sai da ya kai ta har ƙofar gidan ya fitar mata da kayan kafin ya mata sallama, ba tare da ya shiga ba ya wuce don sauri yake yi. Tunda ta fito idanuwan take kallon ƙofar gate ɗin gidan nashi, yana nan fes kamar koyaushe, sojoji na wurin kamar yana ciki. Ji ce da ma yanzu ta gan shi. Daidai wurin da ya taba ganin ta ita da Oga Umar, wurin da ta lura ya fi zama a wurin saboda nan kayan training ɗin shi suke. Sai da ta ɗauki lokaci cikin tunani kafin ta ɗauki akwatinta ta nufi ƙofar ta kwankwasa, sannan ta da ta ɗauki katuwar jakar kayanta da mama ta bata ta kawo wa Anti Maryam. Maryam ta yi farin ciki sosai da zuwanta, sai dai ta ga canji a wurin ƙanwarta ta sosai. Duk da haka bata fasa taya ta dukkan aikin da take taya ta ba. Rayuwa na ta tafiya, yau ta yi sati ɗaya a barak amma har yanzu bata ji daga MA ba. Tun tana sa ran zai kira ta har ta fara cire rai. Ta kai matuƙar damuwa akan rashin jin wayar shi. Ta kira amma layin baya zuwa. Har kuka ta yi idan ta sami keɓewa a ɗaki. Ita kaɗai ya tafi ya barta da mugun sabo wanda ta san shine ajalinta idan ta yi wasa. MA ya sanya mata mugun guba a zuciyarta, domin ita ta san ta kamu da ƙaunar wannan ba wanda ita ta san shi ba ƙaunar ta yake ba, tunda ya faɗa mata ainihin rayuwar da yake so ya yi da ita. Gaskiya ashe ba laifin matan da ke bin shi ba ne, yana da quality da idan ya fara nuna mace kulawa dole ne ta mance da duk bayan da take kulawa. Tun dawowar ta barikin bata kuma fitowa waje ba. Maryam ta ta tambayar ta ba adadi me ke damunta, sai dai ta ce mata ba komai. Yau kusan ƙarfe 11 na dare tana kwance wayarta tana ta ƙara, ta ƙi ta ɗauka domin ta san Ismail ne, kuma ita yanzu ba ta son jin muryar shi kwata-kwata. Sai da ta ji kiran ya ƙi ƙarewa ya sa ta fusgo da nufin kashewa. Ta ga ai kiran na ƙasar waje ne, lambar mai plus ce. Sai ta samu kanta da saurin ɗagawa, jikinta har rawa yake. Doguwar ajiyar zuciya ya yi jin tare da kiran. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya fara magana. "Baby, baki kewa ta ba ko? Na sani ai dama na dame ki, addu'a kike yin tafi." Tunda ta ji muryar shi baki ɗaya muryar ta ta fara rawa, sai wani irin kuka ne ya zo mata mai zafi ta fara yin sa. "Subhanallah baby, me na kuka? Please ki daina, kar ki ja min ciwon zuciya." Kasa yin shiru ta yi. Ya shiru tare da rintse idanuwan shi, ya kasa cewa komai sai da ta ɗauki lokaci. Sannan ta yi shiru. "Ya haƙuri, na kasa riƙe kaina ne, dole sai da na kira ki. Muryarki nake son ji kamar in yi hauka. Please in kira video call, na yi kewarki da yawa. Dan Allah ki amince mini." Katse kiran yayi ba tare da jiran umarninta ba, ya kira ta kai tsaye. Ba bata lokaci ta ɗauka domin zuciyarta na mararin ganin kyakkyawar fuskar shi. Ta yi kewar shi fiye da tunanin kanta. Wata irin doguwar ajiyar zuciya ta sauke ganin fuskar shi da ta bayyana. Ya zuba mata ido sai kare mata kallo yake yi kamar yau ya fara ganin ta. Ita kanta ta tafi da yawa don ganin da ta yi Ya yi mugun kyau, ya ƙara fresh, sati ɗaya kawai da bata gan shi ba. "Baby, haka kike dama? Ashe ba na ganin komai," ya faɗa, idanuwan shi na kanta. Nan ta dawo hayyacinta, ta yi sauran kallon jikinta, ta waro ido tare da kife wayar. Ta dafe kirjinta. Shikenan, ta ƙara wa wutar fetur. Dama ya lafiyar kura. Bes ce kawai ta mugun kama ta fin. Ta yi mata kyau kuma ta fito mata da jikinta. Sai da ta ji ƙarar wayar ta tuna da abin da take, ta saurin janyo hijabi ta saka kafin ta juyo da fuska. Wani irin huci ta ga yana yi. "Me haka baby, please? Me na saka hijabin nan? Da Allah ki cire hijabin nan, me haka?" Ai katse kiran wayar ta yi ta kife ta. Tana jin numfashi, "Ya Allah ka yaye min son bawan nan naka, kar ya jefa ni ga halaka. Allah ka rage min kaifin soyayyar shi a zuciyata kar in yi rauni. Ya Allah kar ka nufi da faɗa halaka." Astaghfirullah ta fara nana ta sai ta ji ta samu nutsuwa kafin ta wuce ta ɗoro alwala ta dada sallah domin neman afuwar Allah. Shi kuma MA a yau yayi mugun gani domin yau sai Allah. Sai da ya gwammace da ma bai kirawo Yasmin ba. Gashi daga ƙarshe ta kife wayar ta katse ta kashe ma wayar baki ɗaya yanda ba zai ƙara kiranta ba. Bayan ya ɗauki lokaci ƙara gwada kiranta yi, amma ya ji still wayar a kashe take. Da matuƙar jin haushin kashe mai wayar da ta yi kwanta. Yasmin bata kunna wayar ta ba sai washe gari ta kunna. Tana kunna kiran Ismail ya shigo. Ta ɗauka ba ɓata lokaci. "Gimbiya, na kira ki jiya busy, daga baya kuma na ji wayar a kashe, ina fatan ba wata matsala ba ce." "Ba komai, caji na ne ya kasa shi yasa na kashe na sa caji." "Ok, idan kina buƙatar wani abu ki faɗa sai in kawo miki." "A'a, na gode, ya su mama?" "Lafiya lau suke, kin san me?" "A'a, sai yanzu na ji dama dama. Dama baba bai ɗaga auren mu ba. Na ƙosa sosai in ganki a gidana." Shiru ce kawai tana sauraron shi, yayi mugun bata tausayi. Ta san yana son ta fiye da yadda ya so Anti Maryam, don haka dole ta yi yaƙi da zuciyarta. Ko don gudun faɗawar ɗan uwanta cikin damuwa. Ta tallafe shi ta kuma tusa soyayyar shi ko da ta ƙarfi ne, ta cire wanda ba ƙaunar ta yake ba sai don wani abun wanda yake ra'ayi yake son ta. Yasmin, ya kira sunanta. "Na'am yaya." "Please, me kuma na wani faɗan yaya, ke da zaki zama matata? Ya kamata a bani wani sunan mai daɗi mana." "Wani irin suna ne haka wai yaya?" "Ki ce sweetheart mana, ko wani sunan, ko my love ko habibi. Duk sai dai wanda kika zaɓa mini." Dariya ba ta sosai har ta ji har ta fara darawa, ta ji kuma damuwarta ta ragu cikin sakan kaɗan, ya sanya ta cikin nishaɗi. "Ba dole na ba tunda ina tare da ke, ba za ki san irin tanadin da nake wa rayuwar auren ba Yasmin." Wani irin faɗuwa gaban ta idan sai ta ji san ba ta son ta aure shi. "Baki ce komai ba, ko ba kya ɗaukin auren ne Yasmin?" "Ina yi yaya, ai lokaci ne. Ba zan ɓoye miki ba, Allah yana cikin wani yanayi. Domin kuwa wani abu nake tunani. Ina fatan kada Allah ya tankwaɓe wannan auren, Allah ya bar ni da ke." Wasa wasa Yasmin ta daina ɗaukar wayar shi ko da zai kira sau 100 a rana. Domin kuwa ba ta son ya ci gaba da yi mata wannan zantuka. Ko ya yi fushi shi kuma zai ƙara gwada haka ta share kwanaki. Duk ya firgice dan ma jarumi ne, ba wanda zai gane yana da damuwa har Ahmad da suke tare. Har yanzu bai san tsakanin shi da Yasmin ba. Ya kai ƙololuwar ƙarshen haƙuri ya tura mata text. "Rashin ɗaukar wayata ba abin da zai rage akan ƙudurina. Ko da bana nan wallahi zan tura gidanku. Baba ya san komai. Abin da zan yi ba zai taɓa yi miki daɗi ba, don haka ki kula." Ya tura mata lokacin tana zaune da Anti Maryam ta ji ƙarar shigowar message. Ta kalli fuskar wayar ta kamar kar ta daga, amma ta samu zuciyarta da buɗe saƙon. Tsaki ta bayan ta gama karanta tana mai ayyana ba abin da zai iya yi. "Lafiya kike tsakiyar uwa?" "Ba komai anti." "Ni fa ban gane miki ba Yasmin, na ga tun zuwan ki kin ki ko fita waje. Sai ka ce ba ke ce ba. Na san ko Emmanuel bai san kina nan ba." "Ba na son surutun shi ne anti, kin san shi da gulma." Dariya ta ce, "Ko dai na san ku da gulma, ai duk ɗaya kike ke da shi. Ai oga baya gari, gulman me zai kawo miki? Ko da yake an ce budurwar shi kusan kullum sai ta zo gidan, wata rana har kwana take yi a ciki." Wani irin takaici da kuma mugun kishi ne ya rufe ta, ta samu kanta da jin zafin abun sosai. Saboda jaraba har baya garin ma yana ba su damar shiga gidansa. Samun kanta kawai ce da shigewa cikin ɗakin ta kwanta.
Tare da rintse idanuwanta, wasu irin hawaye masu zafi suna zubo mata. Allah ka yaye min wannan so na bawa naka. Zuciya baki yi min adalci ba da zaki sa in so wannan irin mutumin. Ƙarar wayar ta ta sa ta miƙa hannu ta ɗauka ba tare da ta duba ba. Jin muryar shi ya sa ta buɗe idanuwa, cikin natsuwa ya fara magana. Yau bai tsaya jin aji ba. In kiya kuskura kika ajiye min waya, billahi lazi zaki gani a Najeriya. Idan na kuma kira kika ki daga, wallahi zan ɓata miki rai. Ki tsaya ki saurare ni kawai. Azabtarwar da kike yi ta ishe ni haka. Kar ki samun hawan jini. Buɗe bakinta ce ta fara zazzaga mai ruwan bala'i. Me zaka faɗa min? Wai kowane irin namiji ne? Baka gari amma karuwai na yi ma zariya a gida. Kai, wallahi ka canza rayuwa. Wannan wani irin rayuwa ce? Ko dai kana zuwa ne ka yi abin da ka saba ka koma ban sani ba. Tunda ko yanzu gashi nan kana kirarin zaka zo idan ne kuskure. Wallahi ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ana cewa iskanci na bariki. Ai kai ne ma barikin, dan iskancin ka yafi na kowa, dan kai ne jagora. Kin gama ko da saura? Shiru tai kawai kafin ya fara magana. Su waye a gidan nawa? Ya aka yi kika san da mace? Ina ruwanki da su? Ko da ina gari zan yi abin da nake so. Ban taɓa bin kowace ya mace ba ta yi min wulakanci kuma in ci gaba da binta sai ke. Wace irin yarinya ce? Eh, ba wacce ta yi sai in bi ta sau biyu. Wallahi mata kwata-kwata daga na yi harka da su sau ɗaya bana kuma bi sai ke. Amma sai wani wulakanci kike mini. Amma sai ke sai wani binki nake yi kina min wulakanci ko? So kike in kori masu bani hutu da nutsuwa in tare a kanki? Eh, ki ci gaba da wulaƙanta ni yanda kike so ko? In ci gaba da shan wahala. Duk macen da kika gani sau ɗaya nake neman ta, ita take bibiya ta. Sannan Zubi da kike gani a gidana mun yi kusan shekara 7 muna tare da juna. Da wahala mu rabu da ita ko da kuwa kin bani kulawa. Bare har yanzu yanga kike kamar yanga kike min kamar saboda kin ga ina son ki ne. Ko dan kin ga na mutu akan ki ne oho. Wani irin kuka ne kubce mata mai ciwo. Yanzu wannan wace irin zuciya ce da shi? Shiru yayi yana mai jin zafin kukan nata har cikin ruhin. Please ki bar kukan nan, karki hana nutsuwa. Me abun kuka nan? Na faɗa miki sirrin zuciyata ne, bana ƙarya bari in fara a kanki. Katse kiran ta saboda takaici, ta manta da kashejin shi. Tana kuka mai suma zuciya. Kuma kiran ta yayi sai da ya kira sau biyu kafin ta daga. Kina so ki kure haƙuri na baby. Na ce ba na son ina kira ana katse min kira, zaki sha mamaki abin da nake faɗa miki. Rage murya ya fara magana, me yasa ki kuka? Kin san rashin ɗaga min wayar ki kamar kina samun wuta a zuciyata ne. Tun ranar da na ganki da bas baby kika fa ƙara tafiya da tunanina da nutsuwata. Na ji a raina dole ma in mallake ki baby. Kina da kyau, ke ce irin tsarin macen da nake so. Kin gane ko? Karuwa kukan nata yake idan ta rasa bakin yin magana. Gayan nan yana da digiri a harkar bariki. Shikenan baby, bari in barki sai an jima za mu yi video call. Kuma ina so ki min shigar da kika yi min ran nan ba tare da kin sa hijabi ba, kin ji? Kashe wayar yayi, ta bi wayar da kallo. Ta ma rasa me za ta ce. Tunawa ta yi da wata kawarta Amira da ta daɗe tana ba ta labarin tsakaninta da saurayinta. Dole ma ta nemi shawarar wani a wannan karan, dole ta nemi mafita kafin lokaci ya kure mata. Namba Amira ta nema sai ta ɗauka ta sa ihun murna. Baki da mu kirki ƙawata. Sai in yi ta kiran ki ki ɗauka. Yau dai kin kira ni da kanki. Mun kwana biyu. Wallahi sai alheri, kin san ina bariki tare da my love. Yanzu baba sun ga ba sarki sai Allah, sun mana aure kar kwaɓar su ta yi ruwa. Shi yasa kika ga na ƙyale ki. Amira, iyaye ba abun wasa ba ne, ya zaki biyo wa namiji da bai da tabbas ki nemi bijire musu? Ki bari Yasmin, na nemi yafiyar su. Kuma wallahi ko da can da kike ganin kamar ina kin jin maganar ku, giyar soyayya ce ke ja mini. Amma ki bari zan zo a unguwar ku za mu yi magana insha Allah. Bayan kwana 2 Anti Maryam ta haihu a asibitin NDA da ke barikin, ta sami baby girl. Murna wurin su Yasmin ba a magana. Na yan uwa suka fara sintirin barka har zuwa ranar suna yarinya ta suna Nana Aisha. Iyayensu sun taka rawar gani har ma da Ismail. Ranar da kayan uban gayya ya iso kuwa ai ba a magana don kayan sun ba su tsoro. Har da Yasmin akwatinta daban, ga na baby ga na Awwal da kuma mai jego. Yasmin ta yi matuƙar mamakin irin tsadar kayan da ke cikin akwatin, don nata ma ya fi na mai jego.
Anti Maryam sai da ta kira shi tana mai godiya. Ba aiki na ba ne, oga ne ya ɗauki wannan nauyin. Madam, kin san irin alkhairin shi kuwa a gare mu? Allah ya saka da alkhairi. Bata faɗa wa Yasmin ba, kawai dai ta yi shiru. Saboda tana tsoron idan ta sani zai sha tsinuwa, kuma ba za ta saka kayan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.